أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na magunguna a musulunci, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha tamu ta Magunguna a Musulunci TV, tare da ni Nazir Muhammad Baska, wanda insha Allah abin da za mu tattauna a kai shine gyaran nono da ƙarin girman hips na mata. Insha Allah za mu ɗauki matsala na farko, shine gyaran nono. Ga wanda mace take so ta gyara nononta, bi ma'ana ya ƙara girma ya kuma tsaya, insha Allah haɗi na farko da za a yi amfani da shi shine za a yi amfani da a nemo alkama. In aka nemo alkama, sai a niƙa ta a maida ta gari, sannan sai a samo gwangwanin madara Peak ko Luna, sai a raba shi biyu, sai a ɗibi cikin cokali na garin alkama, sai a haɗa da rabin gwangwanin madara, sai ta sha da safe. Haka za ta sake yi da yamma, ta ɗibi garin alkama cokali ɗaya, sai ta zuba a cikin rabin gwangwanin madara ɗin nan ragowan, sai ta sha da yamma. Yana da ta'asiri sosai wajen ainihin a miƙar da nono da ƙara mashi girma da ikon Allah Subhanahu wa ta'ala. Sannan suka ce babu laifi sanda mace take amfani da wannan magani ta saka brassiere wanda zai ɗan matse ta, yana da tasiri sosai. Haɗi na biyu akan ƙarin girman nono, abin da za a nema shine za a samo kankana, za a samo gwanda, za a samo abarba, sai a yayyanka su ƙanana ƙanana a bar su su bushe. In suka bushe, sai a ringa ɗiba ana zubawa a cikin ruwan zafi kofi guda. Bayan ya ɗan ɗau lokaci, sannan sai mace ta sha da safe, haka za ta sake haɗawa ta yi da yamma. Sannan akan wannan haɗi akwai zaɓi, za a iya kuma samun kankana ɗin da gwanda da abarbar, su kuma suna ɗanyu, sai a ainihin markaɗa su. Aka markaɗa su, sai a tace, ta ringa yin amfani da ruwan tana sha safe da yamma. Yana da ta'asiri sosai wajen ƙara girman nono ga wanda take buƙatar hakan. Sannan haɗi na gaba akan ƙarin girman nono har yanzu, mace za ta samo farar shinkafa, sannan za a samu alkama, sai a samo cikui, sannan kuma sai a samu nonon saniya. In an samu nonon saniya, abin da za a yi shine za a busar da cikui ɗin. In an busar da shi, sai a niƙa shi. In aka niƙa shi, sai a ringa yin ainihin kunun farar shinkafa da alkama. In aka yi kunun farar shinkafa da alkama, sai a ainihin zuba ainihin nonon saniya ɗin a ciki, ana sha kuma ana shafawa. Yana da ta'asiri sosai wajen ainihin ƙara wa nonon ta girma da kuma tsayar da shi, insha Allah. Ana amfani kuma da mace za ta kuma iya yin amfani da wannan haɗi ne bayan ta gama shayarwa, wanda yana da tasiri sosai akan wannan matsala insha Allah. Har yau ga wacce take son ƙarin girman nono ko tayar da shi, za ta amfani da wannan haɗi. Za ta samo ɗanyen shinkafa, za ta samo na biyu alkama, za ta samo simsim shine riɗi, sannan za a samo garin hulba, sai busasshen ayaba, plantain kenan, sannan sai aya. Abin da za a yi shine sai a niƙa, a haɗa su a niƙa, sai a ringa ɗiba, a ɗibi ainihin ruwan ayar ana damawa, ana yin kununsa safe da yamma. Yana da ta'asiri sosai da ikon Allah Subhanahu wa ta'ala. Bi ma'ana in an niƙa shi ruwan ayar, shi za a ringa ainihin ɗiba ana haɗa da waɗannan garurruka ana ainihin yin kununsa. Yana da tasiri sosai wajen gyara nonon mace da ƙara mashi girma da ikon Allah. Haka ga wanda take buƙatan har yanzu ƙarin girman nono, abin da za ta yi amfani da shi shine za ta samu man hulba, tana shan man hulba sau huɗu a yini, sannan kuma tana shafawa, tana yin massage ɗin shi a kan nononta na tsawon minti 5. Shi ma yana da tasiri sosai wajen ƙara girman nono da kuma tayar da shi insha Allah. Ga wacce kuma take buƙatar ƙarin girman hips, ko bi ma'ana mazaunai kenan, za ta samu waɗannan abubuwa. Na farko za a samo alkama, na biyu za a samo farar shinkafa, na uku za a samo dawa ja, sannan na huɗu za a samo aya, sannan za a samo ‘ya'yan kankana, sannan za a samo maiwa. To waɗannan abubuwa in an samo su, ita alkama da farar shinkafa sai a cire ɓawonsu. In an cire ɓawonsu, sai a haɗa su guri guda gaba ɗayansu, sai a jiƙa, a bar su har sai sun fara yin tsiro.
In suka fara yin tsiro, sai a wanke. In aka wanke su, sai a markaɗa. In aka markaɗa, sai a tace. In aka tace, sai a bar shi ya kwanta. In ya kwanta, sai a ringa ainihin ɗibar gasaran ana ainihin yin kunun zaƙi da shi, amma ba a dafawa. Kunun zaƙi kawai za a ringa yi da shi, tana sha safe da yamma. Insha Allah ba za ta daina yin wannan haɗi ba har sai girman hips ɗin ya kai ya isa yadda take buƙata ko kuma mijinta yake buƙata, sannan za ta daina yin wannan. Insha Allah wannan haɗi yana da tasiri sosai wajen ainihin ƙara girman hips da ikon Allah Subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam. Kar ku manta da ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora sabon shiri ya iso zuwa gare ku. Sa'annan naku mai magana Naziru Muhammad Faska, wanda muke kawo muku wannan shiri daga wannan tasha tamu mai albarka. Mun gode da kallonmu da sauraronmu. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha. Insha Allah za mu ci gaba da kawo muku magunguna da suka shafi al'amuran rayuwarku baki ɗaya. Insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.